Allah ya masa wanda ya mutuwar shahada, duk laifin da yawa Allah, Allah ya yafe mishi. Amma idan akwai haƙoƙon mutane a kan shi, to ba zai tafi aljanna ba sai ya maida musu haƙoƙuwansu. ‘Yan uwa masu girma, a hadithin wato a Tamimu Dari yana cewa addinu an-nasiha. Yace ga addini fa ka sani fa, idan za ka yi addini to sai ka kula da wasu haƙoƙuwa, sai ka yi taka tsantsan da waɗansu haƙoƙuwa. Haƙoƙuwan wa? Na farko, ƙulna liman, haƙoƙuwan wa za mu kula da su ya makin Allah? Ya ce lillahi, sai ka kula da haƙoƙuwan Allah. Wal kitabihi, sai ka kula da haƙoƙuwan littafin Allah. Littafin Allah Alƙur'ani yana da haƙƙi guda biyar a kanka a matsayinka na musulmi. Ka ba mu Alƙur'ani haƙƙinsa, Ƙur'ani zai cece ka ran tashin alƙiyama, ko Ƙur'ani zai rigima da kai ran tashin alƙiyama? Saboda haka ka ba shi haƙƙinsa. Ya ce wa rasulihi, da manzansa, ka bayi wa manzan Allah haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shin ka san haƙoƙon manzan Allah? Ka san su? To wajibi ne a matsayinka na musulmi ka nemi sanin haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bashi haƙƙinsa tun kafin a je gaban Allah. Sai shi wali a'immatul muslimina, haƙoƙuwan shugabanni musulmai. Har ka zuwa kana ta zagin shugabanni, kana tsine musu, kana la'antar su, ka sani fa akwai haƙƙinsu a kanka. Yanda Allah ya gaya maka haƙƙin iyayenka a kanka, to akwai haƙƙin shugabanni a kanka. Shugabanka ne a ma'aikata, shugabanka ne a ƙaramar hukuma, shugabanka ne a jiha, shugabanka ne na ƙasa, to akwai haƙƙinsa fa a kanka. Duk wanda yake shugabantarka sai ka ba shi haƙƙinsa. Mace ƙarƙashin mijinta, mijinta shugabanta ne, sai ta ba shi haƙƙinsa. In ba ka ba Allah zai tambaye ta. Ɗa ga mahaifin iyayensa, iyayensa shugabanninsa ne, sai ya ba su haƙƙinsu. Akwai haƙƙi na shugabanni. Wali wa ammatihim, akwai haƙuƙuwa kuma na musulmi ɗaiɗaikunsu, wanda dama shine takin darasinmu da muke tun watanni masu yawa akan sanin haƙuƙuwa. To sai ka yi ƙoƙarin sanin haƙƙin kowa. Maƙocinka ne, wanda ka ɗauka aiki ne, wanda ya ɗauke ka aiki ne, abokin tafiya ne, abokin zaman mota ne, kowane mutum za ku haɗu da shi, to ka yi ƙoƙarin ka san yana da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kan shi. Ka yi ƙoƙari ku wanye da shi lafiya. Ɗan uwa masu girma, to wannan shine wato abu guda uku a ƙarƙashin wato ma'anan tarbiyya: koya ma yaro yanda zai bauta ma Allah, koya ma yaro yanda zai bi dokokin Allah, koya ma yaro yanda zai kiyayi haƙuƙuwan mutane. Abu na biyu shine akan menene ake tarbiyya. Akwai shika-shikai na tarbiyya, akwai kuma ginshiƙai na tarbiyya. Saboda haka waɗannan guda ukun da muka ji suna daga cikin abubuwan da ake tarbiyya a kansu. Abu na uku Shine kai mahaifi kasancewa haƙƙin Allah akan yaron da ka haifa, shi Allah shi ke da haƙƙi akan yaron. Kai haƙƙin da kake da shi ba wani haƙƙi ba ne wanda yake mai yawa. Allah shi ke da haƙƙi akan yaro, shi ya halicce shi, ya halicce shi ne don ya bauta mishi. Saboda haka kwana da sanin cewa kai aikin da za ka yi shine ka ɗora shi akan hanyar da Allah da zai bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Abu na huɗu shine haƙƙin iyaye na yi ma yara tarbiyya. Wajibi ne idan Allah ya baka yaro, to wajibi ne ka masa tarbiyya. Idan baka masa tarbiyya ba, Allah zai tambaye ka ran tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne. Duk wanda Allah ya bashi mace wai bashi 'ya'ya, to za a masa tambaya game da irin kiwon da ya musu. Saboda ka ji naka matsayin, ba wai kai kike da yaron ba ka koya masa abin da kai ka ga dama. A'a, za ka koya masa abin da Allah yake so ne, ba abin da kai kake so ba. Akwai naka abubuwan da zai maka wanda shi Allah ɗin shi ne ya ba shi dama, ya umurce shi ya maka, shi ne kyautata maka rayuwarka. Ba abin da zai maka wanda ya wuce wannan, ya maka da'a, ya saurari magana ka, ya girmama ka, sannan ya kyautata maka a rayuwa. Amma ka ce masa zo ka yi kaza da sunan ibada, wannan ba a yi wannan, kowa sai Allah. Kuma ba ka fifita aikinka akan na yaro. Lokacin da Allah ya kira ka, kira yaro za ka aike shi, za ka sa shi aiki, sai aka kira sallah, wanne za a yi, wanne za a bari? Eh, sai ka ce a je ka, je ka. In ka gama nashi ka yi me, ka zo ka munnawa. Makar ka yadda ka fifita haƙƙinka akan na Allah akan yaro. Haƙƙin Allah shine kan gaba. Kai babban abin da yake so ka yi shine ka karantar da shi, ka koya masa tarbiyya, ran tashin alkiyama ya tsira daga shiga wuta, kai ma ka tsira. Allah ka tsirar da mu. Ubangiji maɗaukaki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka imani, ku tashi ku tsaya tsayin daka da ku da iyalanku, ku tsayar da kanku daga wuta, su ma ku tsayar da su. Duk abin da zai tsayar da kai daga wuta, shi za ka yi, kuma shi za ka koya ma 'ya'yanka. Sannan Allah yana cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah ya ce waɗanda suke zama asararru su ne familin gaba ɗaya sun tafi gidan wuta. In ranar lahira ana kasuwa kashe uku. Akwai familin da gaba ɗayansu sun tafi aljanna, sun tsaya tsayin daka, uban ya yi abin da zai kai shi aljanna, matan gidan sun yi abin da zai kai su aljanna, yaran gidan sun yi abin da zai kai su aljanna. Gaba ɗaya Allah zai haɗa su a gidan aljanna. Zai haɗa zuriya ɗin gaba ɗaya gidan aljanna. Yadda kuka zauna a nan duniya kuka san junanku, haka za ku tashi a can. Matanka ne a duniya, matanka ne kuma a lahira. ‘Ya'yanka ne kuma a duniya, maƙotanka ne kuma a lahira. Saboda haka za ku haɗu ku ci gaba da zumuncinku yadda kuka yi a duniya. Alhakana bihim zurriyatahu, Allah zai sake haɗa ku. Wani family ɗin kuma za a rabu kashe biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu kuma za a kasu kashe biyu ne, ko mai gidan ya tafi wuta, Matar ta tafi aljanna, ko mai gidan da matan sun tafi aljanna, ‘ya'yan sun zama kangararru, sun ƙiji, sun yi, sun yi, sun yi, ba su karɓi tarbiyya ba. Ya Allah kai su wuta, suna ji suna gani ana ƙona ‘ya'yansu a wuta. Ko kuma a waye gari gaba ɗayansu dan ba masu tarbiyya ba ne. Shi uban ɗan duniya ne, duniya ya sa a gaba. Matar ita ma 'yar duniya ce, duniya ta sa a gaba. Abin ta sani kenan, karatunsu kenan. Ya alamuna zahiran min hayati duniya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Shi mai gidan ba karatu, har ya koma ga Allah bai san Alkur'ani ba. Inna lillahi wa inna raji'un. Matar gidan haka take har ta koma ga Allah ba ta san Alkur'ani ba, amma ta san China, ta san Dubai, ana hada-hadan kasuwanci. Allah ya kiyashe mu da sanin China ba mu san Alkur'ani ba. Allah ya kiyashe mu da sanin Dubai ba mu san Alkur'ani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴaƴan kuma su ma haka, tunda suka taso harkan boko suke yi, ba ruwansu da islamiyya, ba ruwansu da Alkur'ani, ba abin da ya haɗa musu hanya. Wala sadaka wala sallah, sallan ma sai an ga dama za a yi, kuma sai irin wanda ga dama za a yi, ba wadda manzo Allah ya kawo ba. To irin wannan familin gaba ɗaya ina za a haɗun ba gidan wuta ba? Allah ke yi. Abu na ƙarshe shine wato ginshiƙan tarbiyya. Akwai ginshiƙan tarbiyya guda bakwai wanda insha Allah su ne hudubobinmu na gaba za mu ɗauke su daki-daki, a ji kowanne menene a ƙarƙashinsa. Akwai a tarbiyyatul imaniya, wato tarbiyya ta samun imani. Ya za a yaro ya samu imani? Akwai tarbiyyan wannan ɓangarensa daban yake, karatu ne mai zaman kansa, ministry ne guda, faculty ne guda akan koyon wato imani. Akwai faculty na biyu shine na samun halaye, yanda yaro zai taso da halaye masu kyau, yanda in ya girma al'umma za su amfana da shi. Matar da ya aura za ta amfana da kyawawan halayen da ya koya yana ƙarami. Maƙocinsa zai amfana da kyawawan halayen, abokin aikinsa zai amfana da kyawawan halayen, malaminsa mai koya masa karatu zai amfana da kyawawan halayen, al'umma za ta amfana. Sai ka ji mutum a cikin jama'a ana yaba mishi, wani dai wallahi muna jin daɗin zamansa, Allah haɗa mu da mutumin kirki. To tun daga can ake shiryo ta. In ba shiryo ta ba sai Allah haɗa ku da shaidani, kowa na Allah Allah ya bar gurin. Akwai tarbiyya ta uku, ita ma ma'aikata ce guda, a tarbiyyatul jismiya, yanda mutum zai gyara jikinsa, tarbiyyar da ke koyar da tsafta da sauransu. Ita ma an ce iyaye su koya ma yaro, koyar da tsafta haƙƙi ne na iyaye. Sannan akwai tarbiyya al'aƙaliya, tarbiyya na koya na sanar da yaro hankalinsa yana da muhimmanci, kada ya yadda ya yi abin da zai lalata masa hankali. Yau gashi nan muna gani yara abin da suke yi, babban abin da ya dame su suke son su rabu da shi shine hankalinsu. Sai ga yaro a yau yana so ya rabu da hankalinsa ne kawai, ya samu kansa ne cikin jerin mahaukata. Abin da yara suke nema kenan a yau, ya sha wannan ya sha wancan, candidate na hauka. Akwai a tarbiyyatun nafsiya, akwai tarbiyya ta gina kai, yadda yaro zai taso ya zama jarumi, ya iya riƙe kansa, ba zai zama mai roƙe-roƙe da barwa. Gashi na abin da damin ayo kenan, musamman arewacin Najeriya, bara masu lasisi da marasa lasisi, kowa bara, ba wanda yake sai sana'a sai bara. Bara ta zama shine babban jarin mutanen arewa.
To da an yi mana tarbiyya ta annafsiya, da ba mai so ya roƙi wani, da kowa zai so ya dogara da kansa ne. Za ka ji ƙasƙanci ne, abin ƙyama ne a ce ka buɗe baki ka so ne taimake ka kuma da ƙarfinka. Na shida shine a tarbiyatul ijtima'iyya, tarbiyyar zamantakewa da jama'a. A koya maka yadda ake zama da jama'a, yadda za a ji daɗin zama da kai, ba wanda zai kuka da kai sai dai Alasan barka. Ranar mutuwanka ana cewa an yi baƙin ciki, ba wanda zai mutu ranar ta mutuwarsa a ce ana ce an huta ba. Abu na bakwai na ƙarshe shine a tarbiyatul jinsiya, tarbiyya ta mu'amala tsakanin maza da mata, cakuɗaɗɗeniya tsakanin maza da mata. Akwai tarbiyyar da ake koya ma yara su kyamaci cakuɗaɗɗeniya tsakaninsu, mazansu da matansu, saboda haramun ne a musulunci. Wannan su ne abubuwan da za su zo a gaba, wato tarbiyya guda bakwai da ginshiƙansu. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu. Duk wanda yake da 'ya'ya, to lallai an jika masa aiki, an jika maka aiki. Idan baka yi abin da Allah ya ce akan 'ya'yanka ba, to ka shirya tambayan da zaka ba mu Allah a ranar tashin alkiyama. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah.